Bai zo min da mamaki ba, ba don komai ba saboda irin ayyuka na mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe ya zaga duk inda ya kamata ya isa. To kaga wannan nasara ne, dama abin da muke tunanin kuma hakan ta faru. To ina kira ga al'umman jihar Gombe su ci gaba da ba mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe ya goyon baya, duba da ayyukan alkhairi da ya ɗauko, ayyukan alkhairin shi ya kai shi ga nasara. Saboda na gaya ma kullum mun sha faɗa wa al'umma cewa shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana aiki ne da zai shafi kai tsaye zuwa wajen talaka wanda zai amfana da shi. Duba da kafin a yi zaɓen nan mun yi ta kira ga al'umman jihar Gombe, sun ga yadda ayyukan da mai girma gwamna ya yi, ayyuka tituna, tun ana lissafin titi aka bar magana titi, ana lissafin makaranta renovate aka bar magana renovate, abin da babu shi a ƙirƙira makarantu na zamani ko mai quality mai inganci wanda za a yi sama da shekara 100 ana amfana da shi. To kaga dole wannan abun ayaba ne, kuma mutanen jihar Gombe muna kira su ci gaba da ba mai girma gwamnan jihar Gombe ya ɗora daga inda ya tsaya a zango na biyu. Kaga kafin zaɓen nan kaga su an yi gwamnatoci da dama wanda suke ba wa 'yan kasuwa bashin kuɗi tallafi, amma bashi su yi kasuwanci. Amma shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da irin yadda ya zo da nashi salo ba irin nasu ba, kaga kuɗi kadan ba miliyan 500 kuma kyauta wa 'yan kasuwa. To kaga wannan abun a zo a yaba ne wanda duk ina ji a faɗin ƙasar nan babu inda aka taɓa yi haka kawai gwamnati ɗauki kuɗi kyauta ta ba wa ɗan kasuwa domin me? Domin ya ƙara haɓaka kasuwancin shi. To kaga wannan abun a yaba ne, a ci gaba da ba mai girma gwamnan jihar Gombe goyon baya. To ayyukan da mai girma gwamna ya yi mana, ai in na faɗa maka ma kafin na gaya ma kai ma ka gani da idonka. Kafin zuwan shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, motocinmu ba sa shigowa nan da manyan kaya, sai dai su tsaya daga can bakin babban hanya, sannan mu biya ƙananan motoci, sannan su zo su ma su kafe a cikin wannan waje. To daga zuwansa abin da ya fara yi mu ya fara yi wa amfani ma a cikin kwana ɗarinsa na farko, abin da ya fara yi wannan tituna da aka shimfiɗa a cikin masana'antun nan. Kaga tituna an yi su a cikin masana'antu masu inganci, ga magudanar ruwa duka an yi. Sannan idan ka duba ga industrial park, gandun masana'antu ake yi wanda a faɗin Afirka, ba wai Najeriya ba ko arewa maso gabar, ana magana Afirka ne. Kaga wannan gandun masana'antu ai za mu ce mu yayi wa, tunda ƙananan masana'antu an ware musu waje da za su yi masana'antu su inganta masana'antansu. To kaga mu kan ai mu za mu ce mu yayi wa abubuwa da dama wanda bai yi wa kowa ba. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, shi tsada lokaci ne yake zuwa, ba wai mu muke kawo tsada ba, saboda me hau gas da ake ɗauko kaya, kayan nan ba a nan ake sayo shi ba, ana ɗauko shi daga can wajajen Yola, Taraba, ba inda ba a ɗauko kayan nan. To kaga gas ya yi tsada, sannan kuma man fetur ya yi tsada. To kaga motocin da suke ɗauko dakon kayan shi yake ƙara wa kayan tsada, ba wai mu muke ƙara ba. Amma muna iyakacin ƙoƙarin mu, muna wayar wa mutanen mu kai, muna gaya musu ma'ana a dinga sassauta abu domin me? Domin talakawa su ji daɗi a wannan watan Ramadana mai albarka. Kuma gaskiya alhamdulillah ana samun sauƙi, kuma ko da matsalar da muka samu na rashin kuɗi a hannu, kayan yana wahalan samuwa lokacin babu kuɗi cash. Amma yanzu alhamdulillah gwamnatin tarayya ta ba dama a ba da kuɗaɗe, kuma insha Allah kaya zai ci gaba da sauka. Dan yanzu ma kaya ya sauka sama da 5,000 ya ragu a kowane buhu. To insha Allah muna fata nan ba da jimawa ba kayan zai ƙara yin sauƙi, kuma insha Allah mutane za su ji daɗi. To ina ba ƙara ba wa su al'umman jihar Gombe shawari, kada su yadda kullum mutane su zo su ruɗe su, 'yan bariki, 'yan bayan na iya, 'yan shan kai, su zo su gaya musu farfaganda. Ko da lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, ai alhamdulillah jihar Gombe ana tunanin ba mu shi mai girma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe bai samu abu nan ba, to ai buƙatar mu ya samu abin da yake so, kuma ya samu kashi 40 ma ba kashi 25 ba. Kaga ashe ya ci jihar Gombe, kuma an lissafa jihar Gombe a cikin jihohin da ya ci. Sannan a lokacin mun gaya mutane zaɓen shugaban ƙasa ba shi ba ne zai nuna a'a gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya ta gaza. To lalle kaga mutanen Gombe sun gane ƙuri'an da ba a taɓa yin gwamna tun da aka kawo demokuraɗiyya, aka dawo tafarkin demokuraɗiyya, ba a taɓa yin gwamna da zai tazarce ya ci ƙwaryan cikin Gombe ba. To kaga irin kaga ƙuri'un da shi mai girma gwamna ya samu, daga nan ma za ka gane cewa su al'ummar jihar Gombe sun gamsu da salon mulkin mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, duba ga ayyukan alkhairi da yake ta yi. To.
To kaga ya ci ƙwaryan Gombe local government, ya ci local government guda tara, kuma da mummunan tazara, ba wai tazara kaɗan a ci da guda 3,000, 5,000. Wasu jihohi za ga an ci zaɓe da ƙuri'a 5,000, ƙuri'a 3,000, wasu an yi inconclusive. To kaga shi Alhaji Muhammadu ya ci zaɓe, kyakkyawan zaɓe. Duk Najeriyan nan, ban cire ma hula ba, babu inda aka yi zaɓe ingantacce wanda ko mutum ɗaya bai ciwon kai ba kamar jihar Gombe. Kaga an yi zaɓe kyakkyawan, mutane an bar sun zaɓi abin da suke so. Kaga alhamdulillah, kuma muna ganin mutanen Gombe mutane ne wayayyu, kamar yadda suka yi yanzu za su ci gaba da ba gwamnatin Muhammadu Inuwa goyon baya ya samu duk inda ba mu tsammani. Zaɓe mulki aka ce yana da wa'adi, kowane mulki yana da wa'adi, kuma akwai wanda kaga sun nemi kujeran ba su koma ba, ko daga takara ma ba su samu daga jam'iyyarsu ba. To saboda haka ina ba wa su zaɓaɓɓun shugabanni amana ne Allah ya ba su na al'umma, su riƙe al'umma, su ci gaba da yadda suke, su yi koyi ga mai girma gwamnan jihar Gombe inda yake al'ummarsa, babu bambancin addini, babu bambancin siyasa. Yanzu siyasa ta riga ta ƙare duka, mu zo mu haɗu mu ciyar da jihar mu da ƙasa baki ɗaya gaba. Babu abun da ya fi zaman lafiya daɗi. Zaman lafiya shi yake kawo komai, zaman lafiya shi yake kawo ci gaba, zaman lafiya shi yake kawo ayi ibada. To muna kira ga su shugabanni da Allah ya ba dama su riƙe mutane hannu biyu wannan amana da Allah ya ba su, Allah ba su ikon sauƙin nauyewa, sauƙin nauyin sauƙewa domin mutane su amfana da mulkin demokuraɗiyya.